Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugabannin ƙasashen Turai na ƙoƙarin cimma matsaya kan amfani da kuɗin Rasha da suka ƙwace domin ba Ukraine rance. China ta buƙaci Amurka ta daina sayarwa Taiwan makamai. Tawagar gwamnatin Najeriya da ta je Burkina Faso ta yi ƙarin bayani kan abin da ta tattauna da hukumomin sojin ƙasar kan tsare wasu sojojin Najeriya da kuma jirgin su da ya sauka gaggawa.
An saki jirgi, amma kasan jirgin dama matsala ya samu, saboda haka sai an gama gyara jirgin, an tabbatar da cewa zai iya tashi kuma ya dawo da su hannan gida ba tare da kuma sai ya sake wani sauka a wani wuri ba, sannan za su taso.
To a Najeriya 'yan bindiga sun kai wani sabon hari a jihar Plateau inda suka kashe mutane da dama.
Muna tsammani 'yan ta'ada ka farma mutanen a Toso, aka sami mutane suna cikin aikin, sai aka buɗe musu wuta, an kashe mutum 12, an jima mutum biyar rauni, sun tafi da mutum guda uku da rai.
To akwai wasu ƙarin rahotanni, amma da farko zan fara da labaran duniya. Shugabannin tarayyar Turai na tattaunawa a Brussels, inda suke muhawara kan batun amfani da kuɗin Rasha da suka ƙwace domin ba Ukraine wato a matsayin rance. Ƙasar Belgium, inda galibi kuɗaɗen Rasha suka fi yawa, na fuskantar matsin lamba ta jingina adawa da take yi da buƙatar. Belgium dai na nuna fargaba ne kan martanin da zai iya biyowa baya.
We have one ultimate goal in this European
Ursula von der Leyen kenan, shugabar hukumar tarayyar Turai, ke cewa suna da manufa guda a wannan taro, kuma ita ce zaman lafiya ga Ukraine, saboda Ukraine na buƙatar samun tallafi na shekara 2. Tuni babban wato bankin Rasha ya shigar da ƙara a Moscow domin ƙalubalantar bankin Belgium tare da barazanar maka wasu bankuna kotu, amma Faransa da Portugal da ke jagorantar da'awar miƙa kuɗaɗen na Rasha ga Ukraine wato na adawa da matakin. Taron na zuwa ne dai yayin da Rasha ke ci gaba da kai hare-hare, yayin da kuma Amurka ke matsin lamba ga amincewar da wato yarjejeniyar da ta tsara ta kawo ƙarshen yaƙi na kusan shekaru 4. China ta buƙaci Amurka ta daina ba Taiwan makamai tare da mutunta tsarin ta na dunkulalliyar ƙasa ɗaya. Wannan da yana zuwa bayan Amurka ta amince da sayarwa Taiwan da makamai na dala biliyan 11. Makaman sun ƙunshi makaman roka da jiragen yaƙi mara matuƙa da kuma makamai masu linzami. China ta ce za ta ɗauki matakan da suka dace na kare iyakokinta. Wannan ne karo na biyu da Amurka ta sayarwa Taiwan da makamai tun hawan Donald Trump shugaban ƙasa karo na biyu. Mara matuƙa da aka kai a cibiyoyin lantarki a gabashin ƙasar. Khartoum, babban birnin Sudan, da kuma Port Sudan na cikin waɗanda matsalar ta shafa. Bayanai sun ce an ga wuta na ci da kuma baƙin hayaƙi da ya tarnike sama a jihar Nile da ke gabashi, yankin da ke ƙarƙashin ikon sojojin Sudan.
The paramilitary Rapid Support Forces have been accused of carrying out
Wakilin BBC ya ce ana zargin dakarun RSF da kai hare-hare jirage mara matuƙa yankunan da ke ƙarƙashin ikon dakarun Sudan. Sojojin Sudan dai sun ce dakarun RSF sun kaddamar da hare-hare ne daga yankin Kordofan, aƙalla mutum biyu aka bayyana sun mutu a hare-haren. Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta ce fararen hula sama da 1,000 ne aka kashe a cikin kwana 3 na hare-haren dakarun RSF a watan Afrilu a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke arewacin Darfur.
Such deliberate killing of civilians or persons hors de combat.
Volker Turk kenan, babban jami'in hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ke cewa kisan fararen hula da gangan na iya zama laifukan yaƙi, kuma dole a hukunta waɗanda ke aikata kisan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci gudanar da bincike kan yiwuwar aikata laifukan yaƙi. Ana dai zargin dakarun RSF da kisan fararen hula a har-haren da suka kai wa yankin Darfur, wanda yanzu haka ke ƙarƙashin ikonsu. Kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce har yanzu bata tabbatar da rahotannin da ke cewa dakarun M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ba na janyewa daga Uvira da ke gabashin ƙasar. M23 ta ce ta fara janye mayakanta a ranar Laraba kuma za ta kammala a yau Alhamis.
Amma mai magana da yawun gwamnatin Congo ya shaida wa BBC cewa suna ɗare-ɗare da ikirarin, yana mai cewa dakarun gwamnati ba su kai ga shiga Uvira ba, wanda dakarun M23 suka ƙwace a makon jiya. Ya kuma yi gargaɗin cewa za a iya barin wasu mayaka su ɓadda kamanni su saje da fararen hula. Gwamnatin Congo dai ta yi kiran janyewar ɗaukacin dakarun na M23 a yankin da suka mamaye. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji to a labaran duniya, wasu sassan Sudan sun kasance ba lantarki bayan har-haren jirage mara matuƙa da aka kai a cibiyoyin lantarki a gabashin ƙasar. Khartoum, babban birnin Sudan, da Port Sudan na cikin waɗanda matsalar ta shafa. Bayanai sun ce an ga wuta na ci da kuma baƙin hayaƙi da ya tarnike sama a jihar Nile da ke gabashi, yankin da ke ƙarƙashin ikon sojojin Sudan. Ga fassarar rahoton Richard Kagwai.
Harin ya faɗa kan turakan wutar lantarki da cibiyar Almaqrin, wadda kacokam Sudan ta dogara ita wajen samun lantarki. Mutane da dama dai sun jikkata a hari na biyu da aka kai cibiyar wutar lantarkin. Almuqrin ita ce babbar cibiya da ke tarawa da kuma rarraba wutar lantarki ga 'yan Sudan, kuma harin ya yi barna. Hakan na nufin 'yan ƙasa za su zauna cikin matsanancin duhu. Gwamnatin Sudan dai ta zargi 'yan tawayen RSF da kai hare-haren da jirage marasa matuƙa a yankunan da sojoji ke iko da su, inda lamarin kan fada kan farar hula da ayyukan ababen more rayuwa. Kusan shekaru 3 kenan dai da yaƙi ya ɓarke tsakanin sojin Sudan da na 'yan tawayen RSF, yaƙin da ya rikide na basasa tare da sanadin rayukan dubban farar hula da tilasta sama da miliyan 12 barin mahallansu, wasu kuma sun yi gudun hijira a ƙasashe makwabta. A baya-bayan nan dai shugaba Donald Trump na Amurka ya ce zai kawo ƙarshen yaƙin na Sudan, kamar yadda yarima mai jiran gadon Saudiya Muhammad bin Salman Al Saud ya buƙaci ya hakan a lokacin da ya kai ziyara fadar White House. A ɓangare guda kuma, gwamnatin sojin Sudan ta Abdul Fattah al-Burhan na zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da taimakawa 'yan tawayen RSF wanda Muhammad Hamdan Dagalo da ake kira Hemeti ke jagoranta, inda ake zargin su da kai musu makamai, zargin da daular Larabawar ta musanta.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi. To tawagar gwamnatin Najeriya da ta je ƙasar Burkina Faso ta yi ƙarin bayani kan abin da ta tattauna da hukumomin sojin ƙasar kan batun tsare jirgin sojin Najeriya da sojoji 11 sakamakon saukar gaggawa da suka yi a Burkina Faso. Tawagar ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ta je birnin Wagadugu, inda ta tattauna da shugaban ƙasar Captain Ibrahim Traore. A tattaunawarsa da Haruna Ibrahim Kakangi, Tuggar ya ce an warware matsalar cikin tsanaki.
Kamar yadda aka sani, akwai jirgin Air Force, sojojin sama, da ya samu matsala wanda dole ya sauka a wani filin jirgin sama na Burkina Faso, wanda kuma an dakatar da shi da matukansa. Nan ma mun tattauna, kuma alhamdulillahi an samu bakin zaren, an amince da cewa su dawo gida Najeriya. Dama za a kai shi gyara ne ƙasar Portugal.
To wani zai ce dama dai babban makasudin kamar zuwa ku Burkina Faso shine domin a kan batun wannan shi jirgi da sojoji na Najeriya da aka riƙe.
Eh to da wannan, amma kuma dama akwai abubuwa da dama, kasan wani lokaci sanadi shi ke jawo a samu ƙofar da za a tattauna wasu abubuwa. Ita diplomasiya haka take, kuma shi yasa a koda yaushe muke cewa ya kamata a dinga bari su masu gudanar da diplomasiya na ƙasa su shiga gaba. In aka bari suka shiga gaba, sai a samu yadda za a sulhunta, yadda kuma za a samu daidaituwa tsakanin ƙasashe. Amma muddin muka ce za mu dinga sa jami'an tsaro da kuma kusan wanda su sai ta ɓaci ya kamata a shigo da su, sai ka ga ana samun saɓanin fahimta da ra'ayi.
To kamar yanzu mecece matsaya? An saki jirgin da su sojojin za su dawo gida koko wani hali yanzu ake ciki?
An saki jirgi, amma kasan jirgin dama matsala ya samu, saboda haka sai an gama gyara jirgin, an tabbatar da cewa zai iya tashi kuma ya kawo dawo da su hannan gida ba tare da kuma sai ya sake wani sauka a wani wuri ba, sannan za su taso.
Idan jirgin ya taso
Amma na gan su, mun tattauna da su, na musu jawabi, na gabatar da saƙon da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bani in isar musu, kuma mun da su alhamdulillah cikin ƙoshin lafiya, sun samu kula Ta wurin da suke zaune ma wuri ne mai kyau, suna cikin ƙoshin lafiya.
Bayanai na cewa an tsare su ne kamar a kurkuku. Kuwa ina kuka same su?
A gida muka same su, gidan ma har da wurin wanka irin swimming pool ɗin nan.
Yaushe ne kuke sa ran jirgin zai taso? Kuma idan ya taso Najeriya zai kuko zai ci gaba da tafiyarsa zuwa can Portugal kamar yadda aka ce dama?
To wannan sai dai ku yi hirar da hafsan sojan sama, don kasan ni nawa ɓangaren ni ba na karambani, ni nawa ɓangaren diplomasiya ne.
Kamar shi shugaban Burkina Faso me ya faɗa muku da kuka je kuka mishi wannan sako?
Ya yi matuƙar farin ciki da zuwanmu, ya kuma nuna cewa Burkina Faso da Najeriya suna da tarihi na danƙon zumunci, wanda kuma lalle ne a ƙara ƙarfafa wannan danƙon zumunci domin a ci ƙarfin yaƙin da ake yi da ta'addanci a wannan yanki namu. Sannan kuma akwai abubuwa da dama da za a iya yi a tsakani na cinikayya da makamantansu.
Yusuf Maitama Tuggar kenan, ministan harkokin wajen Najeriya. To a Najeriya wasu al'ummar Plateau sun ce aƙalla mutum 12 aka kashe tare da yin awon gaba da wasu guda uku bayan wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai. Wannan lamari dai ya faru ne a ƙauyen Otoso na yankin Fan da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Barkin Ladi a jihar ta Plateau. Ga rahoton Abdu Halilu.
Shi dai wannan hari da aka kai a ƙauyen Atoso ya faru ne a shekaran jiya. Wani mazaunin yankin, Barista Solomon Darius Montri, da ya kasance shugaban ƙungiyar 'yan ƙabilar Birom a jihar ta Plateau, ya muni ƙarin bayani.
Karan jiya mahara da muna tsammani 'yan ta'ada ka farma mutanen Atoso salin ƙarfe 9, aka sami mutane suna cikin aikin, sai aka buɗe musu wuta, an kashe mutum 12, an jima mutum biyar rauni, sun tafi da mutum guda uku da rai. An har waye yanzu haka ba mu ji labarin me yanayin wancan mutanen da aka tafi da su da rai ba. Abun ya tarma mutane da hankali, kuma muna ta jin jita-jitai kamin ma wannan hari din cewa su sun riga sun gama yin shiri, ba za yi Kirsimeti shekaran nan ba, za su farma mutane. An mun fara ganin alaman wannan ranar Juma'a satin da ya shige, sun je can garin Doron Foron District na Barkin Ladi, sun kashe yara kanana guda huɗu, sun jima wayansu mutane rauni.
Kana cewa kun samu labarin ca za a ka hari, lokacin kuka samu labarin za a ka hari, wani matakai kuka ɗauka wajen shaida makamar hukumomi?
Muka gaya ma jama'an tsaro, ni karan kaina na tura message ma jama'an tsaro da police da soja da DSS da dai sauransu. Kuma mun gan gashi abun ya auku din, domin yan ta'ada ɗin suka yi mitin ko satin da ya shige ne a ta gefen rankum da aka bashi sunan Mahanga, wurin da maharan sun kwato suna aikin ta'addanci daga wancan wuraren. So da yawa ana wayan abubuwan, me aka yi game da maharan nan? Mu dai sai mu gan jama'an tsaro kuma su din a yanzu din haka sun advance a cikin ta'addancin su, yanzu suna amfani da drone, su jama'an tsaro kuma suna amfani da drone.
Yanzu wane yanayi ake ciki a wannan yanki?
To wallahi jama'a suna cike da tsoro yanzu, suna cike da ɓacin rai, hankali duk ya kidime gabaki ɗaya, ba mu san ina ne mafakan mu a ciki ba.
Akwai wasu jami'an tsaro da aka tura muku a yankin?
Eh to a yanzu da haka inda aka yi hari na shekaran jiya nan a waye garin jiya ba mu gan jama'an tsaron da an tura zuwa wancan wurin ba. Ko da shike jiya da daddare lokacin da an sake samu wata jawabi da cewa za su sake kawo hari, an ba mu labari da cewa jama'an tsaro an gan su suna patrol within that general area. A yanzu din hankali mutane a kidime, kuma ba a tabbatar ma mutane da cewa jama'an tsaro ɗin nan da aka kawo su ko kuma suna aiki su they are adequate enough, ko kuma sun riga sun tsaya a bakin daga da cewa ba za su bar wayannan mutanen su yi ma mutane ta'addanci ba.
Zuwa yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance da ta fito daga ɓangaren jami'an tsaron 'yan sanda na jihar ta Plateau kan wannan lamari. Hare-hare na ba bayan nan dai na nuna cewa yanayin rashin tsaro ya sake komawa a yankin na tsakiyar Najeriya, inda rikicin kabilanci da na addini ke kawo tashin hankula da ke kawo asarar rayukan jama'a da dama. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da ya rage ƙasa da makonni 2 sabuwar dokar haraji ta fara aiki a Najeriya.
'Yan ƙasar da yawa na nuna damuwa kan rashin samun cikakkun bayanai game da abubuwan da ta ƙunsa.
Mun yi wajen watanni 2 ko 3 da shugaban ƙasa ya sa hannu a wannan doka ta haraji. Amma sai ka duba ka ga wani irin wayar da kai ake ma mutane.
Daga cikin masu nuna damuwa kan wannan har da wasu 'yan majalisar wakilan ƙasar waɗanda suka ce abubuwan da dokar ta ƙunsa ba su dace da waɗanda majalisar ta yi muhawara a kai ba. Shin waɗanne abubuwa sabuwar dokar haraji ta ƙunsa? Me yasa ake nuna damuwa game da wasu tanade-tanadenta? Ko akwai wani zaɓi da ya rage wa 'yan ƙasar kan wannan batu ko alƙalami ya bushe? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To a gobe Juma'a za mu gabatar da wannan shirin a shirinmu na dare, kuma sai ku aiko da ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. Yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Tumadalla, wani kwararre a fannin lafiya a Najeriya, Farfesa Yusuf Muhammad Abdullahi, ya jaddada buƙatar samar da na'urorin da za su ba da damar cin moriyar fasahar ƙirƙirarriyar basira a harkar lafiya ta Najeriya. Farfesa Yusuf, wanda shine babban daraktan asibitin koyarwa na Gombe, ya ce ƙirƙirarriyar basira idan an shigar da ita cikin harkar lafiya za ta ba da damar da sauƙaƙa ayyuka kamar gwaje-gwaje da saurin gano cutuka a cikin marasa lafiya. Ya dai bayyana haka ne yayin zantawa da abokin aiki na Buhari Muhammad Fage a wata ziyara da ya kai ofishinmu na London bayan ya halarci wani taro a kan sha'anin lafiya.
Na zo wani babban taro ne da aka yi na duniya gaba ɗaya akan gwaje-gwaje kamar yadda aka sani na harkoki na lafiya. Amma irin wannan gwaje-gwajen, tun da yanzu duniya tana canjawa, tana komawa kan abubuwan kwamfuta ICT da kuma irin abubuwa na ainihin AI. To mun zo mu ne taro ne da aka haɗa shi gaba ɗaya domin a zo a tattauna akan abin da ake cewa Digital Pathology and Artificial Intelligence Congress.
Kamar taro ne kenan na ƙwararrun likitoci da suke gudanar da bincike kan cutukan jikin ɗan adam.
Yes, kasan da yake in an yi maganar artificial intelligence kamar abin da ake cewa AI, to ya haɗa da likitocin ne da kuma masana akan kwamfuta da masana akan software da masana akan networking. To da kuma tun da ka haɗa abun asibiti, to ya haɗa har yanzu da masana kuma akan scientists duka gaba ɗaya wanda suka tafi. So actually is a kaman an haɗu ne gaba ɗaya.
Gungu ne na ƙwararru na masana ta kowanne fanni dai.
Domin Yawwa, domin a ga yaya za a fuskanci wannan abun da ya shafi AI ɗin nan, ta yaya za a saka shi kuma ya shiga daidai da harkar lafiya na duniya gaba ɗaya.
ba iya likitoci ba. Kamar kai a wane ɓangare ka ƙware a aikinka?
Ni na ƙware ne a ɓangaren gwaje-gwaje, musamman kuma gwaje-gwajen da ya shafi abun da za a cire a jikin mutum. Gefe na ana ce masa histopathology, kamar mu ne muke gudanar da gwaje-gwaje akan kansa da kuma in mutum ya mutu duka muna gwadawa mu bincika mu ga meye ne ya kashe shi, wani irin mutuwa ya mutu ne, saboda natural death kamar haka kawai ko saboda rashin lafiya ko wani ne ya kashe shi ko wani abu ne ko wani poison haka. So duka wannan gefe ɗin gaba ɗaya da ya shafi gwaje-gwaje na ɗan adam, musamman kuma abin da aka cire a jikinsa da likita yake so ya san wani irin cuta ne domin ya ba shi dama ya yi maganin wannan cuta ɗin.
Kamar wannan taron da ƙungiyar ku ta yi ta ƙwararru na kowane ɓangare.
Na'am.
Me ka gani a taron?
Kai, ai wato Buhari, zan iya ce maka wato taro ya yi taro kuma duniya ta bayyana a wajen. Abun da ya ban tsoro da na tsaya ina yi wa kaina tunani shine sama da mutum 350 da suka fito da dukkan faɗin duniya gaba ɗaya. Sai na waiwaya sai na gani kaɗai ne baƙin mutum a ciki.
A duk taron?
A duka taron gaba ɗaya. Sai na ga kuma duk abun da ake tattaunawa a ciki ba wadda ya maganin Afirka a ciki. Abu ne da kuma ya shafi lafiya da kuma ya shafi ƙira shi kansa wannan AI module ɗin na harkar lafiya. To sai ya zama na duka gaba ɗaya kaman fararen da wasu gefe na duniya duka suke ciki.
Haka.
To sai ana cikin bayani ɗin haka kawai sai nake ce musu, to yanzu wannan yadda ya nuna gaba ɗaya duk ya shafi gefen West ne da duka dai da kuma Asia da sauransu, babu ma African country ko ɗaya a cikin bayanin ma da suke. Suna so su ce sai an gama kenan nasu Sannan a zo a fara namu ɗaukan data ɗin domin a saka shi a cikin shi wannan AI ɗin, na'ura na AI. Tunda shi na'ura na AI kaman yadda ka san kaman kwamfuta ne take, sai abun da ka sa mata ne za ta fitar.
To idan na fuskance ka, kamar dai yanzu yadda irin su Chat GPT suke, babu Hausa, yaren Turanci, to kuma kuna nufin kamar babu bayanan baƙaƙen mutane
Yawwa, to haka dai. Kuma a lokacin ma na yi bayani na ce masu ai sun sani cewa yadda cuta take kama baƙin mutum da yadda take kama farin mutum da bambanci ta yadda take fitowa da kuma yadda duka bincike yake nunawa. Saboda haka, amma a wajen abin da ya ban mamaki, duka sun yadda, kowa ya yadda cewa in za a saka data ko me zance ne?
Bayanai.
Bayanai na ainihin Africans, to zai ƙara wa even wannan na'ura na ainihin artificial intelligence AI ɗin, zai ƙara masa inganci kuma zai samu karɓuwa ta duka yadda zai yi. Wato na ji daɗi sosai don daga lokacin kuma sai aka fara maganar to meye matsalolin Afirka yadda ba za su iya shiga ba.
Wato bayanan ka sun ansu.
Yes, sai aka fara bayani, to sai aka fara ai ba mu da abin da ake ce masa infrastructure. Abubuwan da ake buƙata, Kayayyakin aiki ɗin da za mu iya shiga ciki da gaggawa.
Kayan aiki.
To inda Allah ya taimake mu shine shekara da ya wuce asibiti namu na Federal Teaching Hospital Gombe.
Na koyarwa da ke jihar Gombe.
Mashin da mashin ɗin kusan zan ce maka duk cikin manyan asibitoci na Najeriya gaba ɗaya mu kaɗai muke da shi. A namu asibiti ne yake da shi. Ko a nan Ingila da kuma UK ɗin da abun nan ba a kowane asibiti yake da shi ba. Saboda yana ɗan tsada, ko a nan wajen yanzu yana kaiwa £250,000, wato in ka mai da shi kuɗin Najeriya wajen miliyan
Miliyan 500 aƙalla.
To amma mun sayi mashin ɗin muna jin daɗi mun saya, sai gashi yanzu suka ce ai ba mashin ɗin ba hali su yi collaborate, wato ba hali mu haɗa gwiwa.
To kenan ko an haɗa gwiwa ma ku kaɗai ne kuke da shi a Gombe, abin ba zai ba da abin da ake so ba.
Yawwa, to abin da ni ma na gaya musu kenan. Na ce amma dai gwanda mu fara ɗin. In muka fara, so yanzu na samu zan ce ne kaman manya-manyan abun nan guda uku wa'inda dukkansu sun ce ana gama Xmas ɗin nan zan haɗa team, za su haɗa team.
Kamar ƙungiyoyin da kuke aiki tare.
Ƙungiyoyin da suke da ƙarfi wadda already suna da kuɗinsu a hannunsu na gudanar da irin wannan abubuwa ɗin. Sannan kuma na samu har yanzu wani kamfani shi ma kuma ya ce idan abun ya tafi zai ma ba da mashin ɗin. Duk da tsadar mashin ɗin zai sake ba da guda ɗaya domin guda ɗaya da nake da shi ba zai isa ba. Saboda haka zai bayar kuma sannan daga nan Yawwa, eh.
Ma'ana a tafi da shi Najeriya? Duka wannan tafiyar da kai kamar da sanin hukumomin Najeriya.
Na'am.
Me ka fuskanta na bayanai da za ka je ka gabatar musu?
Gaskiya yanzu tun da zuwan da na yi da sanin Honorable Coordinating Minister namu na Health, Professor Muhammad Ali Pate, kamar yadda ka sani zuwansa ya ba da gudumawa sosai da kuma jajircewa ganin an ciro mu daga cikin halin da muke ciki, mu ma mun fuskanci duniya a halin da ake ciki. Zan je in same shi kuma za mu tattauna da shi. Babban shawarin da zan bayar shi ne wannan mashin da ake amfani da shi don in ba shi ɗin ba yadda za mu yi mu shiga cikin ba yadda za mu yi mu shiga cikin wannan Tafiyar da za a yi.
wannan tafiyar da za a fara.
Kuma shi yake jujjuya abubuwa ɗin domin ma mutane mu su yi amfani da shi.
Kamar wani alfanu za a samu idan kuna yin aiki da ita wannan fasahar AI ɗin a wajen binciken da kuke yi?
Na farko dai kan kaga zai ba da fa'ida na cewa muwa muna ciki, ba zai rinka ba mu abun da ba shi ba ne. Shi ne na farko, domin yanayin cututtukanmu na baƙi daban ne a wasu kara da yadda zai tafiyar da kansa. Na biyu kuma ganin yadda manyan likitoci musamman ta wajen bincike suka yi ƙaranci, to wannan mashin ɗin zai taimaka wajen rage wahalhalun ayyuka ɗin da yake tafiya. Sannan binciken da ya kamata ya fito a cikin sati ɗaya a yanzu zai iya fitowa a cikin kwana 2 in an samu wannan abu ya riga ya yi kyau. Sannan kuma yadda za mu ajiye abubuwanmu na bincike na yin research da na koyarwa duka gaba ɗaya zai zo mana da sauƙi domin saboda duka zai kasance a cikin abin da ake ce masa cloud, yadda zai tafiyar da abubuwa ɗin.
Na san ana sauyin bayanai tsakanin ku, ma'ana ku tura musu su tura muku.
Na'am.
Kamar ku waɗannan injinan naku suna da ƙarfin bayanan da in kun tura wa waɗanda suke ƙasashen waje su ma za su fahimci abin da kuke yi?
Ai wannan mashin ɗin da muka saya shi kaman in aka ɗauki hoton slide, shi wannan mashin ana ce masa slide scanner ne. To in aka gama ɗora abin da za a bincika a kai.
Ko na kansa ne ko na mene, in ya shiga cikin mashin ɗin, to zai ɗauki hoton da duk inda ka tura shi a duniya mutum zai rinka kallonsa kaman a wajen yake, zai buɗa shi, zai canja mar yanayi, zai shiga duk inda yake
Kamar da yadda muke cewa hoton HD a ɓangaren.
Shi kenan, zai juya shi ta ko ta yaya ne.
Ya kake gani wannan abin zai taimaka, ganin cewa mu a nahiyar Afirka ba a fiye damuwa da zuwa duba kai ba har sai cuta ta ci ta yi ƙarfi? Kamar kana ganin wannan abin zai taimaka in an same shi ya dinga ba da damar gano cutuka nan da nan da wuri?
Sosai ma, ƙwarai da gaske. Yanzu a cikin wadda muka gani da wadda aka fitar mana muka gani, kamar yadda ka san a duniya gaba ɗaya, musamman mu ta gefen Afirka, in an yi maganan kansa, tunda kaga har yanzu babu takamaiman magani, babban kariya ɗin shine daman a gane shi da wuri. To akwai yadda ake bincike domin a ganewa, abin da ake ce masa screening. To yanzu har an yi developing ɗin wannan na'ura na ainihin AI ɗin, wadda in an ɗauki gefen, musamman yanzu kaga kansa na gaban mahaifa na mata da abin da ake cewa cervix. To in aka ɗauki za a gwada, akwai AI ɗin da zai shiga ciki, zai taimaki likitan a cikin abin da zai duba 1000, mashin ɗin zai quickly ya duba masa guda 1000 nan, ya ce ai masu matsala a ciki guda 10 ne, ko kuma guda 20 ne ko wani abu. Sannan kai kuma sai ka ci gaba da duba.
To ku kuma kamar guda nawa kuka sa a gaba da kuke so ku yi aiki da su irin wannan nau'ikan na kansar?
E, yanzu dai waɗanda muka samu waɗanda suka yadda za su yi aiki da mu yanzu, za mu yi aiki da su ta wajen kansa na mama, za mu yi amfani da su ta wajen kansa kuma na prostate, wato Wajen mafitsara.
mafitsara. Na maza kenan.
Na maza. Sannan kuma za mu yi amfani da su ta wajen cervix na gaban mahaifa kenan. Sannan kuma sai kuma gastric cancer, wato kansa na ciki.
Ciki.
Yawwa. To sannan kuma akwai wadda shi kuma ya yarda har sun yi developing wannan na'ura na ainihin AI ɗin, suna so su yi test running. To tunda Allah ya sa, yawwa, tunda Allah ya sa muna da wannan mashin ɗin, suna so su ba mu shi mu zo mu yi validating ɗin wannan mashin ɗin.
Gwaji.
Mu ga ya yake Yawwa, a tabbatar da aikinsa kafin ya shiga duniya, kafin su fara sai da shi.
A tabbatar da aikinsa.
To kaga nan ma wani abu ne da zai zo, domin akwai abubuwa da zai zo da zai taimaki mutanenmu a wannan wajen sosai.
Kamar ya girman wannan matsala ta irin cututtuka da suke samun ɗan adam da ku kuke bincike a kansu da kumburi da waye a Najeriya?
Gaskiya babban matsala ne. Kamar yadda yake a duniya, amma mu namu ya fi tsanani. Ba don komai ba saboda yawanci kaga muna da matsala dai na kiwon lafiya, ga talauci, ga kuma abubuwan al'adu da yawa. Shi matsala na kansa yawanci baya ciwo, baya komai, kumburi ne zai zo kaɗan. Mutum ma idan ma baka duba ba wani lokacin ba za ma ka san yana nan ba. So yawancin mutane mu suna zuwa asibiti lokacin da abun ya riga ya yi tsanani, ya kai ga har wasu wajeje. Akwai abin da muke cewa a kansa ana ce masa metastasis, wato ya ƙaura ma daga inda yake na farko ma ya shiga wani waje. To sai ya zama na kula da shi yana ba da wahala, ana kashe kuɗi, ana mutuwa duka gaba ɗaya. So wannan abun kuma sai maganin ya zo ya yi da tsada. Duk da cewa gwamnatin Najeriya yanzu ta ɗauke duk wani matsala na kansa da ya shafi kansan mama da kansan bakin mahaifa da kuma kansa na hanyar fitsari. Mun gode wa Allah, gwamnati ta ɗauke da idan mutum ya zo shi wannan abun duka za a masa shi kyauta.
Kamar a Najeriya yaya aikin kiwon lafiya kamar a ganin ka yake tafiya?
To gaskiya alhamdulillahi mun yi godiya ga wannan shugaba namu da aka bamu, wato Professor Muhammad Ali Pate, Honorable Coordinating Minister na Health. Ka san mutum ne da ya zo da yake ba da gudumawansa, kuma gaskiya wato cikakken ɗan Najeriya ne sosai. Ya bar inda yake aiki da ya fi muhimmanci da sauransu da wajen kuɗi da sauransu. Amma yanzu ya zo Najeriya ya fara shirya mana mu ma yaya za mu yi koyi da sauran wajeje. Musamman yanzu abin da aka zo, tun da mu duk lamarinmu ya shafi, kaga muna da National Health System namu yanzu da yana strengthening nasa, wato yana ƙara Yawwa, in ka dubi duka matsalolin da muke fama da shi wajen mace-macen mata da mace-macen yara a duniya gaba ɗaya, yanzu ka ɗauki wajen mace-macen mata a duniya gaba ɗaya, Najeriya tana ɗaukan kason wajen 29, kaso 29 A cikin 100 na duniya fa na mace-mace na mata masu ciki.
ƙara mai ƙarfi. a cikin 100.
To kaga yanzu an zo an fitar da harka sim, wato mai sauƙi, yadda duk wanda yake da matsala na aifuwa da gwaji da sauransu da har bayan aifuwan ma za a sa shi a National Health System, duka kyauta ne.
Farfesa Yusuf Muhammad Abdullahi, babban daraktan asibitin koyarwa na jihar Gomben Najeriya, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Badariya Tijjani Kalarawi ta tsara. Sai Fatau Muhammad da ya sada ni da kuni, Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC.